Arewa maso yammacin Najeriya na fama da matsalar hare-haren 'yan ta'adda da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tun ana satar shanu har aka koma garkuwa da mutane a karɓi kuɗin fansa, da kashe rayukan da ba su ji ba su gani ba, tare da hana al'umma noma. Wannan dalilin ne ya saka gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya samar da rundunar tsaron al'umma, wato Community Watch, don magance matsalar tsaron. Al'ummar jihar Katsina da sassan ƙasar nan sun yi na'am da hakan don ganin yadda rundunar ke aiki cikin zumma da kishi. Kwatsam sai ga faifan bidiyon ɗaya daga cikin matasan malaman ƙasar nan na yawo da ke nuni da ana saka malamai su soki yunƙurin gwamna don kar wasu jihohi su yi koyi daga gare shi. Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita ta fi wanda zai yi kwaikwaya.
Ana saurare, muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abinda ake so mu yi, abinda ake so mu yi shi mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abinda yasa suka ɗau makamin zaluntar su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kirawo su a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu yi ta wa'azi, muna jan hankali cewa abinda gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da aka mai ta kiraye kiraye shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mun hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar.
Ko a watan Mayun shekarar nan da muke ciki, gwamnan ya yi magana mai kamanceceniya da bayanin malamin, amma ga kalaman gwamnan tiryan-tiryan.
Takarda da jami'an tsaro suka bani, ana threatening dina za a kashe ni su uku, ina ansarta akan abin da nake yi. Dan me nake faɗa da 'yan ta'adda ban yi sulhu da su ba? Committees, committees, har mutane aka ba kuɗi su zo su yi convincing dina. Sai ake mu ne ba mu da kunya, ni da gwamnan Zamfara, saboda kawai mun ce ba za mu zauna da ɗan ta'adda mai ta'adda mai sasanci da shi ba a lokacin da muke da rauni. Ko malamai da aka ce su yi wa'azi su nuna ma mutane mahimmancin sulhu domin a haɗa mu da al'umma, ai malaman nan da suka yi man magana cewa ne su faɗi abin da Allah ya ce a kan sulhu, kar su raga man, kar su ɓoye wani abu, su faɗi gaskiya.
Aliyu Shehu AS Mani daga kamfanin Albishir Media Services.